Ya nemi kuɗi. Na taɓa haɗuwa da wani a banki wata rana, ina bin layi da ɗan cek ɗina, sai ce, "A subhanallah, malam, hadda ku?" Na ce, "To me kake nufi?" Na ce, "Ni fa ɗan adam ne, ina da iyali, ina aikin gwamnati, ana bani albashi, ana kaza." A kamar hadda mu da malam, miliyoyi zaka ci. Na ce, "Ko ma me zan cire dai ba ruwanka, tunda baka bani ba, ai ba za ka ce min kaza ba." Dan renin hankali. So ake aji kana bara. In malami ya je bara, ku zage shi. In kuma ya ɗan yi buge-bugen sai dan samu abin da zai, shi ma dai ku zage shi. In ya je gona a ce yana son kuɗi, in ya je kasuwa a ce yana son kuɗi. Wallahi ba laifi mutum ya rufe karatu wata rana ya ce, "Zan tafi gona, sai na dawo bayan sati 2, ina noma a Taraba." Ya je kula da shinkafarsa, ya kula da masararsa, ya je ya haɗa komai. In yana da cafanansa mai kyau a gidansa, ba zai zo ya karamar murya ba, tunda ba za ku iya riƙe malaman ba. Ba za ku iya ba. Da an riƙe malamai, amma yanzu wallahi ba za ku iya riƙe malamai ba. Yanzu damuwar ku shine me yasa malam ma ya sa riga, damuwar ku me yasa malam ya gina gida, damuwar ku me yasa malam yake hawa mota. Ku yi haƙuri mu gaya wa kanmu gaskiya kawai. Da haka a ƙyale malaman nan su ma su je su nemo, tunda ba za ku iya riƙe su ba, to ku ba su dama su je su nemo. Kawai abin da ake ki, kar mutum ya wulaƙanta kansa, kar malami ya je ya nemi haram, amma halal wallahi ya je ya kasa. Ga Bukhari, shi ma yana kasuwanci, kuɗinsa yake tarawa. Duk garin da ya sauka in zai yi hadisi shekara kaza zai sai ce, "A gaya mu ina manya-manyan 'yan kasuwan garin nan, wane wane wane." Ku je ku karanta Hadisi Sari. Wane wane ne masu amana za ku bani, sai ya ɗebi maƙudan kuɗinsa sai ya bani, ce aje a yi, mu za mu yi hadisi, kuma in an yi lissafi duk wata 3 a kawo mana don mu samu abin da za mu ci mu sha. Ba zai yi bara ba, ba zai yi roƙo ba, ya dogara da guminsa. A riwaya almajiransa suke cewa Imam Bukhari idan aka kawo masa ɗan abin da aka kawo bayan kasuwancin, da shi da almajiran suke cinyewa. Imam Malik, Laisu bin Sa'ad al-Misri shi yake taimaka masa. Laisu mai kuɗi ne, ka je ka karanta me tarihin Laisu, ka je ka karanta fiqhun musulunci, ka ji waye Laisu ibn Sa'ad al-Misri. Ya kira Maliku ya ce, "Kai abokina ne, mutumina ne, aminina ne. Allah ya baka Madina da kewayenta, ni kuma Allah ya bani Misra da kewaye, amma mu Allah ya hada mana abu biyu, a karatun addini ga daula, kuma Allah ya bani kuɗi. Ka gaya mun duk abin da kake ci a wata, ni kuma zan rinka turo maka daga Misra." Ya ce, "Na hutar da kai, ba sai ka je kasuwa ba, Maliku." Haka yake turo wa Maliku, yana biyan bukatarsa. Abokinsa ne, ashe aboki yana taimakon abokinsa in ɗaya ya samu rufin asiri. Malam, addinin nan yana cike da alheri da albarka. Usman ya yi odar kaya, ana cikin yunwa, ana cikin talauci. Yana fa matsayin Usman bin Affan, yana ɗaya fa daga cikin namba na uku fa, amma yana kasuwa, laftun kayan raƙuma yake yi. Aka zo aka kawo kayan abinci, ana yunwa. Yan kasuwa suka ji Usman ya yi oda. Usman ya zo, masha Allah tabarakallah. Aka ce, "Nawa ne kayan nan?" Ya ce, "Ku taya." Usman yana ciniki ƙwarai, wallahi ba laifi in ka samu business ka yi. Nawa ne? Ya ce, "Albarka." Wannan ya ƙara albarka, wannan ya ƙara albarka. Ga kaya yana lafti a kan raƙuma. Ya ce, "Ku je ku samun kayana a sto, ku je ku tara musu, ba ku shirya cinikin nan ba." ‘Yan kasuwan suka ce sun rantse da Allah, duk ƙasar nan ba wanda ya isa ya sai wannan kayan sama da farashin da suka siya. Usman ya je ya riƙe kayansa in ba zai sayar a haka ba. Usman ya ce, "Ni kuma na rantse muku da Allah, ina da wanda ya siya sama da yadda kuka siya farashi, ku fa ƙara. In ba haka ba fa, ni fa ina da wanda ya siya ba." Suka ce, "In dai a ƙasar nan ne, a faɗe shi, waye shi?" Sai ce, "Inna Allah ashtara min almu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna." Yace Allah ya saya, ya biya wannan dukiya, wannan kayan abinci, a gaya wa talakawa su je su bi layi ga baki ɗaya, za a raba musu fi sabilillah, kowa ya je da jakarsa, na sayarwa Allah. Malam, kaji masu kuɗi masu hidima ga addini. Kai kuma matsalar ka yanzu zuwa kake ka saya ka ɓoye, yayi tsada ka sayar, shine damuwarka alaji. Allah jarbe ka da hawan jini, ciwon zuciya, ɗa mai sakila, wancan ya ci miliyan kaza, wancan yana Ingila ya sace ma miliyan 350, wannan ya yi kaza, motar ka ta yi haɗari, ta faɗa rami, ta ƙone, ta ɗebo kayan miliyan 1000, sai ka biya, asara can shagon ka ya ƙone, bala'i. Saboda mugun nufin da kake da shi. Allah ya maka gata amma baka yadda kai hidima ba.
Ita mota in ta sha mai, ta sha mai, bature ma ba ya mata salansa ba, fut tana fidda mai. Duk lokacin da salanta ta toshe, me za ta yi? Bugawa za ta yi. To haka Allah ya dan adam, in ya baka cire ka bayar, ya baka cire ka bayar, ya baka cire ka bayar. Ai rayuwar ba ta da daɗi, mutum ita tarawa, ita tarawa, ita tarawa bai bayar. Aliyu fa shi ma yayi, shi ka san me yayi? Dako. Har dako Ali bin Abi Talib yayi. In na ga dama in ta baka tarihin waɗannan mutane don a nuna maka rayuwar duniyan ba ta zama bane, sai an fita an je an nema. Duka jama'a mu dunkule wannan jakar gabaki ɗaya. Na gaya muku waɗannan maganganu ne don ku sani cewa wannan rayuwa ba zama, dole a tashi. Al'ummar musulmi, ku mutunta kanku da neman na kanku. Al'ummar musulmi, ku zama wayayyu, kar ku zama gidadawa. Al'ummar musulmi, ku inganta zamantakewar garurukanku da kasuwanci da noma. Al'ummar musulmi, gwamnati ba za ta iya biya muku biya bukatar ku 100% ba. Don't deceive yourself. Ka fita, tashi, je ka buga, nema, tattara, har hada. Kowa ya duba hanyar da Allah zai bashi ya ci, ya sha, ya rayu, ya je ya yi. Ku kirkir kasuwanci, ku rinka kere-kere, ku rinka sana'o'i, ku ɗauki 'ya'yanku in sun je boko islamiyya ku kai su gurin koyon sana'a. Ku yi noma, ku yi sana'a. In kuna noma, kuna sana'a, kuna aikinku, ba ruwanku da zaluncin da gwamnati za ta yi muku, sai dai kawai sun zalunce ku, ba su muku hanya ba, ba su sa muku abin nan, kuna da kuɗin da za ku je ku biya kuɗin asibiti. Daga cikin illar da ake wannan al'umma shine a kashe ta da talauci, su lalata kasuwancin, mu zama duk mabarata. ‘Yan kasuwanmu sun zama dillalai a ƙasar nan. A ce ɗan China shine zai yake da ‘yancin da zai siyo kayan da ya ga dama. Babban mai kuɗi sai dai ka je kana girmama ɗan China, shi zai baka kaya a sari. Kai ba za ka je China ka siyo ba, kai ba za ka je kamfani ka za ka yi maka ba. Sun gama saboda lalacewar tsarin mulkin, an kashe ƙasar. Su suna can fa. Kai ka taɓa ganin ɗan Najeriya a China yana zuwa yana kawo kaya, ɗan China yana zuwa yana saya? A'a, a can sun ƙera kuma sun biyo mu. Hatta kasuwa fa yanzu, ko bature ko wani fari farin fata sai ya shiga kasuwar mu, sai ya sai unguwa guda kayan da yake kerawa a kamfaninsa, shi zai yi shipping. Kuma wallahi idan ya zo fitar da kayansa, sai kayansa sun fita daga airport sama da naka, wallahi. Wannan wace irin al'umma ce take shugabantar mutane? Wani irin zalunci ne wannan? Foreigner ya fi ka mutunci a ƙasarka. Kwangilar an lalata ta. In kai kwangilar su karya ka, ba za su biya ka akan kari ba. Duk dan kwangilan da yayi kwangila aka biya shi kuɗinsa, zai ɗauki nauyin iyali, zai biya ma'aikata, zai kaza, zai kaza, zai kaza. An lalata abubuwa. Da haka foreigner zai shigo, ba fa musulmi ba ma, ba ma magana musulunci yanzu ake ba, harka ce ta business yanzu. Zai zo ya bude shago, shagon da zaka yanka yadi, yadi 3, yadi 4, kaga foreigner fari wai shi ma yana yanka yadi 3, yadi 4. To kai me zaka ci? Idan an ji an yi odar kaya, sai kayan su ya fita a airport sama da naka. Idan ka je can kuma ƙasar su ne can, kai ne zaka je ka saya a can. Mun kashe kasuwanci. In sun samu arzikin ƙasa, su shiga su haɗa baki da wasu jaurawa ko wasu hakimai ko wasu abin nan ƙauyawa, su rinka shiga dajikanmu suna tonan arzikin ƙasa, suna packaging, suna tafiya da shi ƙasarsu. Duk muna kallo, duk mun sani. A lokacin da muke mutuwa da talauci, lokacin da muke mutuwa asibiti ba magani, lokacin da 'ya'yanmu ba su isa su je makaranta ba, duk 'ya'yanmu suna yawo a titi kawai. Ba wanda ya isa je jami'a ya karatu, ba wanda ya isa kaza, ba wanda ya isa. Talauci ya kashe mu, yunwa. Ƙasashe da yawa sun fi ƙarfin abinci da yawa a nan Afirka, wallahi tallahi. Almajiri mai bara ma ba su da shi. In an yi abinci sai dai a zubar da shi a dustbin. Mu ko yanzu almajirai kamar kudaje, yabo yabo, kana zama kana ci alaji waidi, alaji waidi. Ainu ma ya ishe ka, dole ka ɗauka ka bashi. Kuma kana tuna aya an ce a bada sadaka. Yanzu ba kana zuwa umra ba, ba kana zuwa Saudiya ba, yanzu abinci ishin su ne. Wallahi tallahi abinci sun gama da shi, da talaka da mai kuɗi, kowa yana cin abinci da nama.
Je ka kasan Misira, abinci issue su ne? It's not their issue. Ruwan sha, abinci ba shi bane. Wutar lantarki an gama da ita. Kai ko Allah ya jarabe ka, har yanzu wuta ma baka da ita a ƙasar ka. Sai hawa motoci masu tsada. Kan maka ban takarda yanzu zan tsaya, tunda an fara taba abubuwa, ai kwa tsaye da ni yanzu. Ku tsiyar ku kenan wallahi, ku bari a faɗi gaskiya ba za ku bari ba. Malam, bari in dakata. Shikenan, na fara ɗaukan zafi ne kan na je in shiga wani guri suka tsaye da ni. Ga kuma dattijo na, malami na yana zaune. Insha Allah ta'ala na yi magana akan rayuwar duniya ta isa, tunda daman ba mutuwar muke so ba, Allah raba mu da ita, Allah sa a gama lafiya. Wannan barzakun ku rabu da ita, ku batta kawai. Lahira kuma Allah sa mu je lafiya. Ba shikenan ba dai? Akarmakallah, ni dai ana zan dakata. Insha Allah ta'ala sai mu jira gwalagwalan.